Tsokaci ne game da haƙoƙin shugabanni da talakawa. Allah ya ba mu ikon biyayya ga shugabanninmu masu adalci da amana, su kuma Allah ya ba su ikon tsayuwa akan ba da haƙoƙin da Allah ya ɗora musu a kan musu namu, kuma Allah ya ba su ikon yin adalci da amana. Allah ya kyautata zukatansu da namu. Huɗuba ta ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Maɗaukaki, ku sani haƙiƙa Allah ya shar'anta ma bayinsa akan harshen annabinsa mafificin halittu, ya shar'anta masa wata irin shari'a kammalalla a cikin tsarinta da kuma tsare-tsarenta, kammalalla a cikin ibadodi da haƙoƙi da mu'amaloli, kammalalla a cikin tsarin shugabanci da tafiyar da al'amuran shugabanci. Ya sanya shugabanci a cikin al'umma ya zama wata irin farilla ta isuwa, daidai ta zan shari'a ce ta hukunci, kamar irin wannan shari'ar da ake cewa a taru a zaɓi wani shugaba guda, ita ce shari'a ta hukunci. Ko ko shari'a ce ta tsarawa, zartarwa, kamar imara, inda ake cewa wani ya gadi sarauta, don haka shi zai zama sarki a gari kaza, kamar irin sarakunanmu na Saudiya. Maɗaukakin sarki Allah ya ce, ya ku wanda suka yi imani, ku yi ɗa'a ga Allah, ku yi ɗa'a ga manzo, ku yi ɗa'a ga majibinta al'amurra, shugabanni da ke cikinku. Ba makawa daga lalle sai an samu majibinci al'amurra a cikin al'umma, tun daga dottijo a cikin shirya, a cikin shiya, har ya zuwa mai anguwa a cikin anguwa, har ya zuwa hakimi, har ya zuwa uban ƙasa, har ya zuwa a kai ga mai alfarma sarkin musulmi. Idan aka ce kuma irin wannan sarauta ko kuma shugabancin na hukunci, tun daga kansila zuwa shugaban ƙaramar hukuma, zuwa gamna, zuwa shugaban ƙasa, dole sai an samu wanda yake jibinta al'amuran al'umma. Shi wannan da an ka jibinta ma al'amuran al'umma, ba makawa daga yi mai ɗa'a. In ba a yi mai ɗa'a ba kuma, al'amarin mutane sai ya ɓaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai tabbatar da wannan, yana cewa bai halatta ba ga mutum uku su kasance a kan dokar daji suna matsayin matafiya, face sun shugabantar da guda a cikinsu, biyu su yi mai ɗa'a. Ahmad ya rawaito hadisi. Manzon Allah ya ce, idan mutum uku sun kai ta a cikin tafiya, lallai su shugabantar da guda daga cikinsu. Abu Dawud ya rawaito shi. Annabin Allah a cikin waɗannan hadisai ya wajabta amirantar da ɗaya a cikin halin tahiya, tare da ko tafiya ai ɗan lokaci ne, kowa ya kama hanyarsa. Misalinsa, idan za mu buga misali, sai mu ce fasinja sun shiga mota a tasha, sun kama hanya zuwa Dange ko Shuni ko wani wuri suke ganin matakaicin wuri ne. To manzon Allah ya hana sai ta nan face sun ce wani ka jagorance mu a cikin wannan tafiya. To ina ga a wurin da azzamnan ne, anguwa ko gari ko alƙarya ko kuma ainihin jiha gaba ɗaya. Wannan shari'a kamar Allah wata wajabtar da a sanya wannan shugabancin domin tsayuwar mutane da adalci, ta zo da waɗansu abubuwan wajabtarwa ga majibinta al'amuran musulmi, su ne shugabanni. Ta zo da wasu abubuwan wajabtarwa akan ra'iyya, su ne waɗanda ake shugabanta, talakawa. Ta lizinta ga kowane ɗaya daga cikinsu su tsayu da ita domin a samu al'amarin aminci ya tabbata kuma ya inganta, tsarin al'umma ya kyautatu. Amma dai daga cikin haƙoƙa na waɗanda suke shugabanta, haƙoƙan talakawa akan shugabanninsu, mas'uliya ce mai girma, wato matsala ce babba. In aka ce mas'ul, abin da za a tambaye shi, za a tambaye ka akan wannan da abin da aka ce kai abin tambaya ne a kansa. To mas'uliya, abin da za a tambaye wannan da an ka ce wannan abin mas'uliya ce a kanka, sai an tambaye su. To mas'uliya ce mai girma, sannan kuma al'amari ne mai matuƙa haɗari. Ba ana nuhi da shugabanci kawai a shinhiɗa iko a cikin mutane, a bubbuɗe babban riga, a yaho babban alkyabba, a naɗa babban rawani, ko a rungumin babban tebur mai walƙiya. Ba shi ne kawai a shugabancin ba. Ba ana yin haka ba ne na shugabancin don neman matsayi kawai. A'a, ana yi ne domin a kiyaye da abin da zai zo a cikin ambato. Lallai abin da an makasudi na wannan shugabanci shine ɗaukan mas'uliya mai girma wacce ke tattara akan tsayar da haƙƙi akan masu haƙƙi da adalci akan halittun Allah ta huskar taimakon addinin Allah da inganta abin da ke tsakanin bayan Allah na addininsu da duniyarsu. Wannan shine nauyin da an ka ɗora ma shugabanni, wajibinsu ne su kiyaye shiga wanda suke shugabanta. In sun yi haka fa ni'ima, in ba su yi ba kuma wallahi sai an tambaye su. Ya wajaba dole akan majibinta al'amura na al'umma lalle su tsare illin mutane, kar su bari a ce mutane irli. Wannan shine na farko, kar su bari a ci irlin mutane. Idan an ka ce kar su bari a ci irli, ashe wannan ana ishara ga irin yadda muke da kafafen watsa labarai a halin yanzu, manya da ƙanana, na kallo da na sauti da waɗanda ake rubutawa. Lallai haƙƙin hukuma ne, nauyin hukuma ne ta ga ta sanya dokar da ba za a ci zarafin kowa ba a cikin waɗannan, shine tsare irlinsu, balle a jehe wani da fasikanci ko zina ko wane ne da sauransu. Su tsare jinanan mutane, su tsare jinanan mutane. Wannan shine babban al'amari, saboda babu abin da shari'ar musulunci ta tsana kamar a ce ɗigon jini guda tab ya faɗo ga ƙasa ta huskar zalunci. Wallahi shugaban da ke wannan yanayi, wannan lokaci, ba zai tsira ba akan wannan ɗigon jini. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin ya ku bayan Allah, a wannan lokaci namu ɗigon jini na za ku lisawa wanda ya zuba na al'umma? Suna lisahuwa? Ba ɗigon jini ba, ko rayukan da sun kasalwanta a yanzu ba su lisahuwa. Kuma wallahi muna da waɗannan shugabanni da an ka ambata wai, ko babu da kansiloli a ƙananan hukumomi, babu da ciyamomi a ƙananan hukumomi, babu da gwamnoni a cikin jihohi. A gefen wannan mulki na sarauta ta wane ya gada, ba mu da masu anguwanni, ba mu da ainihin hakimai, ba mu da hakimai manya da ƙanana, ba mu da ubannin ƙasa, suna ina? Sai duk waye gari Allah ya waye, sai kunnen ka ya cika da ambaton adadin mutanen da an ka kashe. Kashin mutane yanzu ya zama makawa. Sannan kuma wajibi ne a tsare musu hankulansu. Idan aka ce a tsare musu hankulansu, wannan ana ishara ga shugabanni, kada su bari dukkanin ƙwayar da za a shigo da ita wadda za a sha ta bugar da hankalin mai hankali, kar su bari ta shigo.
To ko ba kai da ISS ko CID, in an ka sa gaba an ka ce ka lisaho ga wuraren da ake sai da ƙwaya da daga da bone, ba ka iya lisa wurare, ba ka iya lisa hewa. An ka ido an zura. Abin da ya kamata ijiya ta zubo da hawaye, jami'an tsaro wasunsu, ba duka ba, akwai na ƙwarai. In suna son su aibanta mutum da laihi, sun yi binciken laihi sun kasa, suka sawo abin ƙwaya daga su sa aljihu, sun kai mai ta'aranci ya ɗauko a sa cikin aljihu na ce ga abin da aka kama shi da shi. Kuma wallahi ƙarya suka su sun kasata. Sun mance da mai ruhun nan yana ganin mu. Sun mance da alaihim hafizin kiraman katibin ya alamuna ma tafa'aluna. Dukiya bayan Allah dole ne a tsare, inda shugabanci za a yi na musulunci. Kai ko shugabanci na kafirci bai yarda da a ci dukiyar mutane ba, a tarha dukiyar mutane. A nan ya kamata mu dage da addu'a, mu talakawa, la haula lana wala quwwa illa billahi summa du'a. Ka soki kan kai tunanin abin da ke faruwa a kudancin mu nan a jihar Sokoto, cibiyar daular Usmaniya, akwai 'yan kudu ko babu? Wane ne an ka nuna? Nuni kai, wane ne an ka nuna cikin 'yan kudu da annan tare da mu, ko babu su? Ba wai ka nuna ɗan kudu ba yanzu da annan Sokoto, harara kawai biyo ga hanya ka harare shi, ya hangi harara ta kai da ya kai ƙara shi a sama. Wallahi ko ƙarya ake? Da ya zo gaban su waɗannan alƙalan 'yan rashawa, ba dukansu ba, wasunsu, da jami'an tsaron miyagu wasunsu, da ya ce I no go go, shi kenan. Kai ba a san, an san baka san I no go go ba, shi kenan ga shi ya ɗan uwa. To wallahi sai ka tafi, ko ba ka tafi, wallahi sai ka tafi. Ku diba ga abin da yake faruwa ga mutanenmu a kudanci. Mu muke ciyar da su, muke shayar da su, mu kawo musu kayan jin daɗi. An kashe mutanenmu. Ai Allah ya saka mu shugaban 'yan kasuwa masu safarar kayan abinci da kayan miya zuwa kudu, Allah ya saka mai da alheri. Duk mai imani ya ce amin. Kuna jin abin da yi. In kana so ka toga waya ta na an turo maganganunsa in sa maka jiya. Ga hoto ne, ba ƙarya ake mai ba, ana mai tambayoyi. Ya ce su sun shiga ainihin yajin aiki na ba su kai kayansu, nasu ne, ba na gwamnati ba, ba na sojoji ba, ba na 'yan sanda ba, nasu ne. Su suka sai abin sun ka ce ba su kaiwa su sai suwa. Mai tambaya mai tambaya zuwa wani lokaci ya ce ko hara ba mai ba. Me aka yi da ko hara ba kai ba? Ya ce saboda babu lokacin karewa. To amma ku ji abin da ya biyo baya gare su. Wai sojoji wasu anan da bindiga, wai suna yawon biɗa ainihin abin dilolin kayan abinci masu kai kudu a kama su. Wai sojoji babu ƙarfin harbin masu kashin mutane, amma ana da ƙarfin harbin masu cewa ba su sai da kayansu na saisuwa. Soja da bindiga yana biɗa wanda ya ce ban kai kayana kudu. Allah ya isan muna. Wallahi dole ne irin waɗannan ya ɓata ran mai imani, dole ne. An maishe mu kamar ba 'yan Najeriya ba. Yau da zarar an ce musulmi kake, shi kenan ba kowa hake ba cikin Najeriya. Da an ce na arewa hake, ba kowa hake ba a Najeriya. To wallahi bayan Allah, Allah shina nan, kuma kukanku yake so ya ji, ku koma gare shi, ku ta roƙonsa. Duk wanda da hannu akan wannan ainihin zalunci da aka yi muna, wallahi ku rage kwana, ku yawaita karatu Alƙur'ani, ku yawaita nafilfili, ku yawaita sadakoki gwargwadon ka iyawa, ku roƙi Allah ya muna maganin kowane ne. Wannan ya isa. Ana biyan mutane mu, ana kashi, ana sara, ana ƙone abin dukiyoyinmu don ɗaya mun ce babu sai da kayan da mun ka noma. Mu mun laifi? Mu mun ka noma kayanmu, mun ka sha rana, mun ka noma, mun ka ce ba mu kaiwa, a shi kenan mun yi laifi. To ya za a yi kenan? Zuwa zuwa sai a ce yan kudu sun su kama suka so su yanki. Haka za a yi a Sokoto.
Da sauran ƙasa a jihohin arewa. Haka za a yi nan gaba. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah biya bukatu mana alkhairi. Wannan sako ne muke aika ga shugabannin da Allah ya ɗora ma. Ba mu ji wani babba cikin arewa ba, Allahumma sai gwamnan Kano wanda ke ji wanda ya ce kala akan wannan matsala. In sun can ba mu sani ba, sai sun waɗe muka iya ganewa. Kowa ya kawo ido ya rufe, tuna dai ba APC ne aka kare ko PDP ne aka kare, shikenan. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah biya bukatu mana alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka, kai an mai ƙarfi, kai abuwaye, kai gagarau. Ya Allah, mun dogara gare ka, mun tuba gare ka, mun koma gare ka. Ya Allah, bamu da mai magani sai kai. La haula lana wala quwwa illa bika ya Allah. Ya Allah, kai mana magani wannan musiba. Allah, ka biya bukatu mana alkhairi. Waɗanda su ko masu iko ne, suna da damar su ce a bari, ba su ce ba. Allah ya buɗe bakin su su yi magana, mun samu sanyi ga zukatanmu. In ko sun ja bakin sun ɗaure, sun sa ainihin raga, sun rufe bakunan su, ko banza lokacin rufe baki ne a ta ruhewa. To su ta ruhewa, shi bakin mala'iki yana nan buɗe. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya biya bukatu mana alkhairi. Masu yadda mana mu cikin su, Allah ya riƙa musu. Amma wallahi na ta ga magana, na sa na tawa shi dan arewa duk inda yake ba taɓa samu ne da ta'addanci ba. Duk inda ka ji an ce ai ta'addanci, ko da ba Najeriya ba ne ko waje ne, in ka bincika kana isko ba dan arewa ba ne, dan kudu ne. To su gaba da riƙe wannan matsayi da Allah ya ba su. Dama shi a ma'anar musulunci al-islam shine zaman lafiya. Su ci gaba da wannan, su ga abin da Allah zai musu walau ba da hine. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah biya bukatu mana khairi. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.